Ai Malam Aminu Uba a kawo sharɗa, barin gaya maka wani abu. Misali ni ai almajiri ne, na san aya, na san hadisi, addu'a nake yi, ba sallah nake yi ba. Da aka ce wa makaru wa makarullah wallahu khairul makirin. Allah subhanahu wata'ala duk yadda mutum ya iya makirci zai mayar masa da kansa. Sannan na kawo hadisi na ce inni haramta zulma ala nafsi, Allah ya haramta zalunci a bisa kankin kansa, ya kuma sanya shi haramun a cikin al'umma. Ai a tunanina tunda ba ku ga sujjada ba, ba ku ga ruku'u ba, ba ku ga dagowa daga ruku'u ba, ba ku ga dagowa daga sujjada ba, ya kamata kafin ku yi magana akan abin sai ku yi bincike. Amma haka kawai wai ku ce wai an haɗa aya da hadisi an yi sallah da shi, wallahi ba sallah nake ba. A ina ne sallah da wannan? Ni na yi tunanin abin da ya yadda al'ummar ƙasa suka tsinci kansu a halin tsadar rayuwa, kamata ya ku yi magana akan irin wannan abin, kamata ya ku yi magana akan arewacin Najeriya, ku yi magana akan duk wasu muhimman mutanen mu manya na arewa da ake so a dunkufar da su. Kamata a ce kun fito kun yi magana akan wannan, amma sai ku yi magana akan abin da bai shafe ku ba, kuma ku ba ku fahimci ma me ake kai ba. Wannan ni addu'a nake yi, kuma wani ne ya ɗauka, wanda ya ɗauka da ya tashi ɗauka da sai ya sa musu ma gaba ɗaya, tunda ban san ma ana ɗauka ba, da sai yi musu gaba ɗaya. Ka gani, tunda guri ne na al'umma, baka isa ka katsa kowa ba. Kai, Allah ka kiyashe mu, Allah ka kiyashe mu, Allah ka raba mu da shiga abin da babu ruwan mu.